نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 26 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan 5 shekara ta 2023. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Thalathun al-Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba mance ba, mun tsaya ne akan sahabi na 20. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan sahabi na 21, khairu farisil arabi, Ukashatu ibn Mihsan radiyallahu anhu, shafi na 131 ko? Wato soja ko ka ce barde mafi alherin barde a ɓangaren ainihin Farisawa, wato cikin Larabawa, khairu farisin fil arab. Duk a cikin Larabawa barde ko ka ce gwarzo mafi alheri shine wannan bawan Allah Ukashatu ibn Mihsin. Allah ya ƙara masa yadda. Sabaqaka biha Ukasha, qalahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ukasha ya riga ka. Wanda ya faɗi wannan magana shine manzon mu Annabi Muhammad. Me yasa manzon Allah ya ce Ukasha ya riga ka? To a cikin karatu za mu ji wannan dalili insha Allahu. Kana radiyallahu anhu min as-sabiqina ila al-islam. Shi dai Ukasha yana cikin na farko-farkon shiga musulunci, yana cikin waɗanda suka shiga wannan musuluncin tun daga farko-farkon shi, wato tun da safe ba su cikin waɗanda aka samu jinkiri. Jama'a muna ganewa? Ya shiga musuluncin nan tun farkon al'amari. Wal mujahidin al-abtal, yana daga cikin mujahidai al-abtal waɗanda suke gwaraza, gwarzo ne na gaske. Ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila al-ghamri sariyatan fi 40 rajulan. Wata rana manzon mu Annabi Muhammad ya aika shi al-Ghamr, sunan wuri ne, a matsayin ya kai hari. A tare da shi akwai sojoji guda 40. Idan aka ce sariya, yaƙin da Annabi bai je ba ya tura. An gane wannan ko? To wata rana Annabi ya amince wa Ukasha, ya ɗora shi akan mutane 40, aka ainihin tafi wannan sariya. Fansarafu walam yalqaw kaidan. Suka je wannan yaƙi, aka yi yaƙin suka samu nasara, ba su haɗu da wani sharri ba. Mun gane magana? An yi yaƙin sun samu nasara ba tare da sun fuskanci wani sharri ba. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wa fi gaswati Badarin al-Kubra, a yaƙin Badar wanda ake ce ma Badarul Kubra, qatala Ukasha bin Mihsin al-Asadi. Ukasha ibn Mihsin al-Asadi ya fafata yaƙi, ya buga ƙwarai, Allah ya ƙara masa yadda. Ya yi wannan yaƙi bi saifihi hatta qata fi yadihi. Ya yi wannan yaƙi da takobinsa, kai tun ana yaƙi sai da takobin ya ɓalle. Ka ga wanda ya faɗa da takobin ƙarfe.
Takobin ya kai ya kareraye, to ba sai an faɗa maka balbalin bala'in da ya yi ba. Ana ganewa? Domin takobi haka nan bai karyewa. Ya buga, ya buga har sai da ya kai takobinsa ya karye. Fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da takobinsa ya karye sai ya dawo wajen manzan Allah. Fa'atahu jizlan min hatab. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi wata jijiya, ko ka ce wani itace. Jizlan shine yar jijiya, ana ganewa? Kamar a ciri jijiyar itace, ce to ga wannan ice je ka yi da shi. Jijiyar itace ya ɗauka ya bashi. Faƙala ya ce, ƙatil bi hadha ya Ukasha. Annabi ya ce, ya kai Ukasha, je kai yaƙi da wannan, kai yaƙi da shi. Falamma akhadahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da ya karɓe shi daga hannun manzan Allah, hazzahu, da ya karɓi wannan itacen jijiyar itace, sai ko ya girgiza. Ana ganewa? Ya girgiza don kana so ka ji nauyi, don ka san irin bugun da za ka yi. Da ya girgiza, fa'ada saifan fi yadihi tawilul qama shadidul matni abyadul hadida. Ai wannan jijiya sai ta juye kawai, sai ta koma wani irin sharɓeɓen takobi mai tsawo. To kai ko daga hannun manzan Allah. Wannan ita ce mu'jiza ta gaskiya. An fahimta ai? Wanda ya san Allah, ya san manzan Allah, ya fita daga tarkon menene ake cewa ‘yan zamba cikin aminci. An gane ai? A nuna maka wani mutum tutturna da shi, wai a ce maka yana da wata karama, zai iya yin kaza. Galiban ba haka ba ne, ƙarya suke, ‘yan zamba ne cikin aminci. Ai na wani ne da ya ga wani yana zamba cikin aminci, wani gulob ɗin wuta sai ya ɗauka ya sa a hannunsa, sai ya kawo wuta, wai nan wata karama ce. Sai ya tona shi, sai ya nuna ai ga wani yana yi ka'idan abin da ya shafi electric za a iya haɗa da jini da sai ga ya kawo. Ana ganewa? Sai aka nuna ga wani arne yana yin irin wannan, shi ma yana kawowa, shi ma karama ce. Jama'a kuna ganewa? Shi yasa in ka fahimci addini, dan zamba ba yadda ya iya da kai, zai gaji ya rabu da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan itace, aiko fa'ada saifan fi yadihi tawilul qama, aiko sai ya koma wani sharɓeɓen takobi, shadidul matni, mai tsananin ƙarfi, ba irin wancan ba, abyadul hadida, mai farin ƙarfe. Farin ƙarfe shi yafi ko baƙin ƙarfe? Wane yafi daga ciki? Farin ƙarfe ya fi daraja akan mai baƙin ƙarfe. Sai ya koma takobi na farin ƙarfe saboda ya fito daga hannun manzan Allah. Faƙatala bihi hatta fataha Allahu alal muslimin. Da wannan Ukasha ya ci gaba da yaƙi, kuma Allah ya sanya musulmi suka samu nasara a wannan yaƙin. Haka ya ci gaba. Wa kana zalika saifu yusamma al'aun. Wannan takobi sai da ya koma musulmi na kiran shi taimako daga Allah. Sunan wannan takobi da ya fito hannun annabi, ko ka ce itacen da ya koma takobi, sai da ya koma musulmi na kiransa taimako daga Allah. Thumma lam yazal indahu yashhadu bihi al-mashahida ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bai gushe ba yana tare da wannan takobi, yana zuwa yaƙoƙa daban-daban, yaƙi iri-iri tare da manzon Allah. Walamma waqa'at hurubur ridda, a lokacin da yaƙin ridda ya faru, aka ci gaba da faɗan ridda bayan an samu 'yan tawaye waɗanda suka yi wa annabi tawaye. Kharaja Khalid bin al-Walid ala an-nasi ya'tariduhum fi ridda. Sai Khalid bin al-Walid ya fita tare da wata jama'a yana tunkaran waɗancan mutane da suka yi ridda, yana fuskantar su wajen ganin an dawo da su musulunci. Idan ya je gari, fa kullama sami'a adhana lil waqti kaffa. In ya je gari ya ji ana kiran sallah, sai ya kyala wannan garin, ba zai shiga ba. Ya san wannan gari ba su yi ridda ba. An gane magana? Idan ya je gari ya ji kiran sallah lokacin sallah, kawai sai ya gaba abinsa, ya san ba nan aka aiko shi ba, farautan yan ridda aka aike shi. To nan ana kiran sallah, akwai ridda a wurin? Sai ya yi gaba. Haka yake yi. Wa idza lam yasma adhanan aghara.
Idan bai ji wani kiran sallah ba, aiko sai ya kai hari. Falamma da na Khalid na radiyallahu anhu min Tulaihat al-Asadi wa ashabuhu. A lokacin da Khalid dan Walid ya yi kusa da garin Tulaihatul Asadi da shi da mutanensa, shi ma wani ƙwaro ne, wani shege ne mala, yana daga cikin waɗanda suka fesa kafirci. Tulaihatul Asadi ya ma ce shi annabi ne shi ma. Kai malam, an yi matsiyata. Yana kusa da garinsa, ba asa Ukasha ta ala faras, sai ya aiki Ukasha akan doki, wa Sabit ibn Aqram, da Sabit ibn Aqram, ya aika su tali'atan amamahu ya atiyanihi bil khabar, a matsayin 'yan leƙen asiri su zo masa da labari. A matsayin me? 'Yan leƙen asiri ya aika su su zo masa da me? Da labarin wai me ke gudana. Ya aike su kawo labari. A wannan lokaci wa kana farisai ne, sun kasance sojoji guda biyu cikin sojojin Khalid bin Walidi. Wa kashatu ala farasin lahu yuqalu lahu ko Arrizam. Shi Ukasha yana kan dokin da ake kiransa Arrizam, wa Sabitun ala farasin yuqalu lahu Almuhabbar. Shi ko Sabit yana kan nashi doki ana kiransa Almuhabbar. Kowane doki sukan sa wa doki suna. A to kai ko duk wanda ya farauta ai ya san ana sa wa kare suna, ko ba ka ba? Idan kana magana da karenka ya san da shi kake, ko cewa za ka riƙa yi to kare to kare, zai yiwu? Karen dole yana da me? Da ka kira shi ya san da shi kake, ko ba haka ba? Yauwa, wannan farautar da kuke gani ba fa wani sharri ba ne. Addini ya zo da farauta. Abu ne wanda babin farauta ga shi a addini, yadda ake farauta nassin Qur'ani da nassin hadisi. Muna gane wannan? So kaga kuma ana farauta nan da me? Da kare, nassin Qur'ani. Haba jama'a, ga ayan nan: hurrimat alaikumul maitatu wad-dam wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu illa ma dhakaytum wa ma dhubiha ala nasubi wa an tastaqsimu al azlam dhalikum fisq al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Abin nan ina nake so in kawo kai abin nan mukallabina tu'allimunahunna mimma allamakum Allah. Duk ita ma nake ta nema nake yawo. Kaga farautar da za ku yi da kare wanda kuke koya masa abin da mai zai aikata. Akwai karen da sai an sa mai takunkumi saboda kada ya ci abin da ya kama. Akwai karen da in ya kama ba zai ci ba, zai ɗauko ya kawo. Akwai karen da zai danne a zo a karɓa. Ya danganta da irin horon da aka bashi. Ba muna ganewa? To haka kuma ake farauta da dawaki. Duk a da ana yi, mutum ya bi dabbar daji da doki, dokin yana ƙure mata gudu, shi kuma yana mai. To dole dokin yana da suna. Wannan ai ba wajen da za a yi dogon magana ba. Kun fahimci magana jama'a? To mu je gaba. To kowane yana da doki kuma da suna. To daga nan falaki ya Tulaihata wa akahu, suka yi karan batta da Tulaiha da ɗan uwansa. An aike su leƙen asiri, to sai ta ɓaci. An gane magana? Maimakon su yi leƙen asirin sai faɗa ya kaure tsakaninsu da wancan Tulaiha. Shi ko Tulaiha wa akahu Salma ibn Khuwailid, da ɗan uwansa Salma ɗan Khuwailid, su ma tali'atin liman wara'ahum min nasi, su kuma sun fito su da kansu, su ne 'yan leƙen asirin kansu. Khalid ibn al-Walidi ya aika wa Ukasha da Thabit a matsayin 'yan leƙen me? 'Yan leƙen asiri. Shi ko Tulaiha wannan baƙin arne ya fito da shi da ɗan uwansa Salama leƙen asiri wa kansa da kansa a madadin jama'arsa. Jama'a mun gane abin? To sai aka yi karan bata da waɗannan musulmi biyu da waɗannan kafirai biyu. Eh, ka ko san musulmi da kafiri idan aka haɗu menene za a kama? In dai ana cikin yaƙi faɗa kawai za a ci gaba, tun da dama ana cikin me? Ana cikin faɗan ne. To don haka ci gaba kawai za a yi a ɗora inda aka tsaya. To daga nan fanfarada Tulaihatu bi Ukasha radiyallahu anhu. Tulaiha sai ya zaɓi Ukasha a matsayin abokin faɗa. Aka ci gaba da kafsawa, ya kawo mai sara, shi ma ya kai mai sara. To daga nan yaƙi dai a iya cewa ya me? Ya kaure. Wa Salamatu bi Thabitin radiyallahu anhu. Shi ko Salma ƙanin wa? Ƙanin Tulaiha, sai ya kama faɗa da wancan musulmi Sabitu, abokin tafiyawa, abokin tafiyan Ukasha.
Falam yalbas Salamatu an qatalahu Thabit bin Aqrab. To shi wannan Salma dan uwan Tulaiha bai yi karko ba, ana fara wannan fada ba a daɗe ba Sabitu ya kashe shi. Ana ganewa? Eh, Sabit sai ya kashe shi. Fasaraka Tulaihatu li Salamata. Haka ne? Kai ba karatun ba, in an ce karatu ba ku ce ba haka bane. Falam yalbas Salamatu an qatala Thabit. Wannan kafirin bai daɗe ba ya kashe Thabit. Shi kafirin ne, kafiri Salma shi yayi nasara ya kashe Thabit musulmi. An gane magana? Ku fahimci magana. Falam yalbas Salamatu an qatala Thabit ibn Aqrab. Kaga yanzu wa aka kashe? Sabit ɗan Aqrab shi aka kashe. Yanzu kenan an kashe abokin tafiyarwa kasha. An fahimci magana? Haka karatun yake. Fasaraka Tulaihatu li Salamata a inni ala rajul. Sulaika ya ji wato shi wancan Tulaiha da ya ji bala'i sai kira ɗan uwansa Salma. Salma, tun da ka gama da wannan, taimaka ban akan wannan. Ya'ani Ukasha fa innahu qatili. Naga alamun yana so ya kashe ni. Tulaihan fa wani barde ne, ba ƙaramin barde ba, amma da ya ji wahala a hannun Ukasha sai fara neman taimakon ɗan uwansa. Yanzu kenan yana so a zo a taron mawa, a taron ma Ukasha. Ya kira ɗan uwansa a zo a taron masa. Fakarra Salamatu ala Ukasha. Nan take wancan Salma ya kawo wa ɗan uwansa Tulaiha ɗauki, aka taron ma Ukasha. Faqatalahu jami'an, su biyun suka kashe shi nan take. Nan take suka kashe Ukasha. Muna gane magana? Bahaushe ya ce makashin maza maza kan ƙarshe. Iya dai abin da zan iya cewa za mu ɗan gani a nan, malam, in dai kafirai ne, kullum a cikin taron dangi suke akan musulmi. In dai kafirai ne, ku kiyaye wannan, babu ranar da kafirai ba su yi wa musulmi taron dangi. A wasu lokuta ba nakan so in yi magana kan siyasa ba, amma nakan ba mu misali domin a fili za ka gane. A ce maka arnan Filato sun fifita Peter Obi, kai ka san akwai magana, ko ba haka aka yi ba? Mahaukaciyar ƙuri'a da Peter Obi ya samu a Filato, kai ka san maganar manzon Allah ta tabbata gaskiya. Annabi ya ce alkufuru millatan wahida. Arnan gabas da arnan yamma da na kudu da na arewa duk arna ne, kafirci hanya ce guda ɗaya ɗoɗar. Ana ganewa? Taruwa suka yi wa musulmi taron dangi aka da musulmi. A duk inda suke wannan taron dangin haka suka yi shi. To yadda kaga sun yi a nan, idan ana yaƙi ma haka suke yi. Kafiri yana dafa wa ɗan uwansa kafiri. Nan take kira ɗan uwansa a zo a taru a gama da wannan musulmin, kuma haka akai. Idan baka san kafiri ba, ya kamata ka san waye kafiri. Sama muna gane wannan? Kafiran da suke Kamaru idan suna kan abin da yake Najeriya. Idan kaga Turawa sun matsa maku, to a ƙasar da kuke musulunci ke da rinjaye, ana son a ga yadda za a yi a kawo musulunci matsala. Shi yasa suka matsa sai sun ɓamɓare 'yan uwansu kafirai da suke kudancin Sudan, sai da suka ɓamɓare su daga jikin wannan ƙasar, hankalinsu ya kwanta. Wannan shine tsarin kafirai, kuma haka suke taron dangi. Yawa rikicin da ake yi a arewacin Najeriya, daga ciki lokacin da aka yi hatsaniya a Kaduna, mutane da yawa suka ɓace, wanda aka yi hayar su daga Taraba, aka yi hayar wasu daga Filato, aka yi hayar wasu daga ina ne, su je Kaduna su kai ɗoki a danna shari'ar musulunci. Eh, ƙwarai kuwa haka aka yi. Kai malam, haɗa kafiran da suke zama a barikin soja, wannan da idan mu muka gansu, mu su muka ma fara gani. Wasu duk muna makaranta da su aji ɗaya. Lafiya? Sai su ce ba komi. Ashe suna haɗuwa daga wurare, sai da suka haɗu ta kamala adaduhum, adadin su ya cika yadda za su yi fitsara da suke so. Wallahi musulmi su shiga hankalinsu. Ba daɗewa na yi wannan magana. Abubuwan da musulminmu suke yi da sunan siyasa sukan ba mu mamaki.
Ka ji dai abin da kafiran ƙasar nan kakaf, duk wani kafiri da ka sani a ƙasar nan Peter Obi ya zaɓa. Haka ne? Duk kafirin da ka sani Peter Obi ya zaɓa, ya nuna maka ba su ƙaunan musulmi ko kaɗan. Amma a haka yau an waye gari mai ba da sanarwa ma gwamnan Kano cewa mu yanzu mun riga mun miƙa shugabancin majalisa ga Akpabio. Akpabio. Wancan dai arne da ka sani Akpabio. Wannan lalacewa ce. Majalisar da musulmi suka fi yawa, ƙasar da musulmi suka fi rinjaye. Yanzu a ce maka majalisar Najeriya kafirai ke da kaso 70%, akwai da za a musulmi ya shugabance ta? Akwai da za a yi mana kara? Ko mataimaki za su bamu? Ai ga Taraba, ai ga Filato. Musulmin Filato sun fi kafiran Kaduna yawa, amma a Kaduna ake ba su mataimaki. Har a Adamawa sai a ba su mataimaki, a wani lokaci a Gombe a ba su mataimaki. Wallahi da su suka fi mu yawa, kamar yadda ka gani a Filato su ne gwamna, su ne mataimakin gwamna, su ne sakataren gwamnati. Kai malam, yaro in ya taso a Filato a bashi takarda shi dan unguwa ne ya shiga soja ko dan sanda, ba za a bashi ba, sai dai ya je Bauchi ya nemo takarda. Yaro dan Filato, haifaffen Filato, girman Filato, amma ba za a iya bashi wata takarda da za ta nuna ɗanmu ba ne ya shiga soja, ba zai yiwu ba, sai dai ya tsallaka Nasarawa ko ya tsallaka Bauchi. Wai amma daƙiƙancin mutanenmu, daƙiƙanci, har yanzu ba su gane wannan yaƙin ba. Ka rasa wani yare za ka yi magana al'ummar mu ta gane, da wani harshe za ka yi magana. Wannan masifa ce, rashin fahimtar wannan bala'i ne gare mu. Shi yasa mu ma muke kira jihar Gombe a daina ba arna mataimakin gwamna. Haramun ne ka ba arne mataimakin gwamna, haramun ne. Matukar in aka hada da musulmi da musulmi za a ci zaɓe, me ake da arne? Me ake da shi? Yadda ba su ba mu a Filato ba, mu ba ba za mu ba su a Gombe ba, ba za a ba su a Kaduna ba, ba za a ba su a Nasarawa ba, ko ina ba a ba su. Idan kai ba da gaske kake yaƙin nan ba, su da gaske suke yi. Kuma wannan magana ce da baka iya canja ta. Kuma ka gaya min, musulman nan biyu ko uku da suka tsaya takara, a ina aka zaɓe su? Ba wajen musulmi ba? To nan ya kamata ce an shugabancin majalisa. Kuma waɗanda suka yi ta magana musulun musulun duk sun shiru da bakinsu. Wannan cutan mu za yi. Shugaban majalisa a siyasar demokaradiyya ba ƙaramar magana yake ba. Majalisar dokoki idan suka tashi suka yi doka a daina yin kaza, sai dai mu ta zagi, amma ta zauna. Idan ya ɗauki wannan ɗan ƙwallon abin nan guduman ya maka akan magana, ta zauna kenan, sai dai ku ta zagi. Don Allah, wannan kujera ce da ya dace a ɗauka ba kafiri? Saboda Allah jama'a, akwai hankali. Wai su ma ya kamata a ɗan saka musu game da tsiya ko da me? Ai dai ba abin da suka yi. Me suka, wace gudunmuwa suka bayar wajen zuwan gwamnatin? A ina kuma wa suka zaɓa? Ita fa siyasa cewa aka majority carries the vote. Masu yawa suke da rinjaye kawai, ba magana ake ta wani kaza, a'a, masu yawa. Kuma mu mun ga inda yawansu yake musu amfani, yawansu yana musu rana a inda suke da yawa. Kaga kujera guda ɗaya ce in aka yi zaɓe a Filato musulmi yake ci, ita ma faɗa suke suna son kwacewa. Tunda ko kujerar wannan alaran ma alkali ba sun ƙwace ta ba, ba sai da aka je kotu ba, sun ƙwace kujera, ya ci zaɓen sun murɗe. Su bar kuma ku tsaya takara. Malam, a Taraba fa, a Taraba an hana musulmi tsayawa takara a PDP, an hana musulmi tsayawa a APC, duk sun, wato ina mamakin musulmi, ina tunaninmu yake zuwa? Wallahi bai kamata ba shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, shugaban majalisa, bai kamata ba wani abin da na yaran ka ce ba mutunci. An fahimta ai? Yawwa, ka sa naka. Amma ina, sai dai na bahaushe, al'adaran naka ya lalace, abin da ya ba daɗi. To nan take dai aka yi wannan mugun taron dangi, aka kashe Ukasha, taron dangi na arna. Faqad kana Ukasha radiyallahu anhu khayra farisin fil arab. Duk da cewa Ukasha shine mafi alherin soja a cikin Larabawa, kama warada an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda bayani ya zo daga manzan Allah. Haithu qala, ta inda manzan Allah yake cewa minna khairu farisin fil arab, wato a cikinmu akwai mafi alherin soja a cikin Larabawa. Kalu, suka ce, waman huwa ya Rasulallah, wane ne shi ya Rasulallah? Kala, ya ce, Ukashatu Ibnu Mihsin, shine Ukasha dan Mihsin. Kala Diraru ibn al-Azwar, Dirar ibn al-Azwar ya ce, zaka rajulun minna ya Rasulallah, wannan wani mutum ne daga cikinmu ya Rasulallah, dan uwanmu ne na jini. Kala, ya ce, a laysa minkum. Annabi ya ce, a ba naku ba ne, nawa ne. Walakinahu minna lil hilf. Annabi ya ce tare da mu yake, don a lokacin can na baya akwai alkawari tsakaninmu da kabilarsu, in an taba su an taba mu, in an taba mu akwai kawance tsakaninmu, dan uwanmu ne na kawance. Sai an gane magana. Nala Ukashatu majmu'atan min al-ausima. Ukasha ya samu wasu siffofi da dama wanda ya samu nasara, wa'annan siffofin suka tabbata akan shi. Daga cikinsu, fa huwa khairu farisin fil arab, na ɗaya kenan ko, shine mafi alherin soja a cikin Larabawa. Wa huwa ajmalur rijal, yana daga cikin mafi kyawun maza, mutum ne kyakkyawa. Kasan idan Allah ya halicci mutum kyakkyawa, sai dai ka kalla ka ce masha Allahu tabarakallahu, Allah ya yi shi kyakkyawa. Biyu kenan ko. Wa huwa mimman shahida badaran, yana cikin wanda ya je yaƙin Badar, wanda annabi ya ce ta yi wa Allah ya duba zukatan waɗanda suka je yaƙin Badar, ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuka ga dama, Allah ba zai kalla ba. Ɗan Badar, duk wanda ya je yaƙin Badar, duk abin da ya ga dama ya aikata, Allah ba zai kalla ba. Eh, yaƙin Badar mutum 316. To yana daga cikin wayanda suka je Badar. Wa Uhudan wal Khandaq, ya je yaƙin Uhudu, ya je yaƙin Khandaq, duk wannan matsayi ne. Wal mashahida kullaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, di ya koka ya je tare da manzon Allah. Lam yatakhallaf an gazwa, ba a taba yaƙin da annabi ya je Ukasha bai je ba. Wannan kadai bai ishi mutum daraja ba. Ai malam, sukar sahabi akwai hadari, sukar sahabi akwai hadarin gaske. Wa azamu wisamin asabahu dukhul aljanna bila hisabin, amma mafi girman siffa, mafi girman matsayi da ya samu, shiga aljanna ba tare da hisabi ba, wanda lam yasbiquhu ila hadha alwisami ahadun ghayrahu, ko lam yasbiq ila hadha alwisami ahadun ghayrahu, ba a samu wani mutum ɗaya tak da ya riga shi samun irin wannan matsayin ba, ba a taɓa samu ba. Duk cikin sahabbai gaba ɗaya ba a taɓa samun wanda ya samu aljanna ba hisabi ba. Akwai waɗanda suka samu aljanna da dama, amma fa akwai hisabi, Allah zai musu hisabi daga ƙarshe ya sa su aljanna. Amma shi wannan sai dai barka dai barka dai. Ukasha ɗan Mihsin a filin alkiyama sai dai a buɗe mai hanya ya wuce aljanna, babu hisabi, ba mai tambaya shi ya aka ya za a yi. Eh, shikenan wucewa kawai zai yi. Kai malam, wannan matsayi a duba shi. Eh malam, duk wanda ya ji an ce zai shiga aljanna ba hisabi a nan duniya zai ci gaba da tsula tsiyarsa, ko ba haka ba? Abin da ya ga dama mara kyau. Amma waɗannan ana ba su aljanna suna fashewa da kuka, suna ganin ba su cancanta ba, ba su yi aikin aljanna ba. Allah ya ce sun cancanta, annabi ya ce sun cancanta, suna ganin rashin cancantan kansu. Amma yanzu mutum malam ba fa wani abu ya samu ba, kila bai wuce yan ɗaukakar duniya ba, sai ka ga yana kallon saura 'yan wuta shine 'yan aljanna. A yanzu magana da nake da kai, hatta cikin malamai akwai wanda yana kallon kowa akan kuskure shine akan daidai. In dai magana ko ra'ayi ka saba mashi sai ya ci mutuncinka, saboda ya riga ya naɗa kansa akan daidai. Ka gona kuskure ne, ba siffa bace ta mutanen kirki. Ana ganewa? Ka riƙa ganin kai ne akan daidai, kowa akan kure yake, kai ka iya, kowa bai iya ba. Wannan ba daidai ba ne, saboda kayo karatu ƙasar waje ko Ko kayi kaza ba haka yake ba? Mu ne suwa ne, mu ne suwa ne. Al-wisami qissatun azima yaqussuha alaina Abdullah ibn Abbas. Wannan matsayi da Ukasha ya samu, akwai wata kissa mai girma akan wannan matsayin, amma wanda zai ɗauki nauyin bamu labari Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzan Allah ya ce uridat alayya al'umamu, wata rana an bijiro min da al'ummomi, an nuna mun hoton tashin alkiyama. Annabi ke ba da labari, an nuna mun bidiyo, an nuna mun hoton abin da zai faru a filin alkiyama. Fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wa ko fara'aitun nabiyya wa ma'ahu rahatu, naga wani annabi a tare da shi akwai wata 'yar jama'a. In aka ce rahat, 'yar jama'a da bata wuce 3 ba zuwa 10, iya mutanen da suka yi imani da shi kenan. Don haka a wajen wa'azi ba wai usulubin mutum yake sa a yi imani ba, ba usulubin shi bane, magana ta gaskiya. Amma usulubi a wa'azi wajibi ne. Amfani da kyakkyawan usulubi wajen isar da saƙo wannan wajibi ne, domin babu wani annabi da ya zo ya wa'azi ya amfani da mummunan usulubi ko na cin mutunci, wannan wajibi ne. Amma ba usulubin ke sa a yi imani ba. Ina son ku bambance abubuwa guda biyan. Yin amfani da usulubi wajibi ne, saboda udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Tunda Allah ya ce a kira mutane, ko ba haka ba, da hikima da wa'azi mai kyau. Allah ne ya ce da hikima da wa'azi mai kyau. A wani wuri Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, a wata riwaya wa qulu lin nasi hasanan. Ku gaya wa mutane magana mai kyau, kar ku riƙa faɗa mutane mummunan magana. Ashe kaga ana son mai kira ya zama abin da zai faɗa wa mutane ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gaya wa mutane kalma mai daɗi. Sannan Annabi Musa da zai je wajen Fir'auna da shi da annabi Harun, Allah ce faƙula lahu ƙaulan layyinan. Ai Allah ya san ba zai taɓa yin imani ba, amma saboda a kafa masa hujja Allah ce ku biyun ku gaya masa ƙaulan layyinan, magana mai sanyi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wannan na iya sa ya ji tsoron Allah ya tunani. In ka tara wannan dalilai duka tara su, me suke gwada maka? Yin amfani da kyakkyawan lafazi a wajen me isar da saƙo, a wajen kira, wannan wajibi ne, ba ganin dama ba ne. Kuma usulubi addini ne. Muna ganewa? Usulubi addini ne, dole a yi amfani da usulubi mai kyau wajen isar da saƙo, wannan ita ce gaskiya. Amma ka sani duk usulubinka baka kai annabawan Allah ba. A haka annabi yake ba mu labarin wani annabi ya gama zamaninsa ya yi wa'azi, ranar tashin alkiyama ya zo da arrahab, mutane 'yan kaɗan, wata 'yar jama'a, wa nabi wa ma'ahu rajula wa rajulan. Aka samu wani annabi mutum ɗaya imani da shi, wani kuma mutum biyu. Kana so ka ce bai da usulubi? A'a. Bai iya wa'azi ba? A'a. An ƙi yin imani ne kawai, taurin zuciya ne na mutanensa, amma ya yi ƙoƙari iya nasa. To kaji wan biyu walaysa ma'ahu ahad. Kai akwai annabin da ya gama wa'azinsa ba wanda ya yadda. Annabin Allah, yanzu kai ka zo wa'azi, yau muka koma karatun nan, ko ba haka ba? Da yawa ba su san an dawo karatun nan ba, amma gashi mun kai mu nawa yanzu. Wannan adadin namu kada ka rena shi. Akwai annabin da ya wa'azi ya gama bai samu kowa ba. To da za ka samu mutum ɗaya yana sauraron wa'azinka, yana sauraron abin da kake isarwa na saƙo, kar ka gaji, ka ci gaba da isan masa. Ana ganewa? Za mu iya yin wannan karatu mu 5 ko mu 10 ko mu 20, amma dubun dubata su kalla. Akwai wani abin da nake kallo ɗazu, wani karatu da muka yi a tafsirin bana azumi ta hanyar Facebook kadai, wannan clip ɗin mutum 286,000 suka kalla, mutum 286,000. Amma a masallacin an wuce 1,000, da wuya an wuce 500. Amma nan mutum 286,000 ɗazu nake ganin shi yana yawo, kuma ya ci gaba da yawo kenan fa.
Maganan 50,000 karatu a nan a yi shi a nan, ka ga mutum 50,000, 100,000, 100,000 kaza sun kalla, yana nan da yawa. Ashe Allah ne ke isar da saƙo inda yake so isar da shi, ba kai da kake karatun ba. Ka iya abin da za ka iya, saura ka bar mawa, ka bar wa Allah. Jama'a muna ganewa? Za ka karatu za mu ci gaba da yin sa ne iya ƙarfinmu. Abin da ya maka ka ɗauka, wanda bai maka baka aji. Ko ba ka ba? Kowane mutum kuma yana da irin nashi fahimta. Za mu yi bakin ƙoƙarin mu ƙadarar istida a gaya maka abin da yake addini, iya abin da muka fahimta. Wanda ya maka daɗi ka gaya maka ka ɗauka, wanda bai maka ba aje. Ba ko ina sai mun yi daidai da kai ba, ko? Ta yi mu daidai a nan, ta yi mu saba. Ba a cewa wane bai tare da mu ya daina zuwa makarantar nan. Ya zai daina zuwa makaranta don bai tare da ni? Dole sai ya yi tare da ni? Dole ne? Jama'a kuna fahimta? Addinin nan fa sauƙi gare shi. Idan ka fahimci haka sai ka zauna lafiya. Annabi ya ce za a samu wani mutum ranar tashin alkiyama bai da kowa da ya yarda da shi. Ya ce ana haka idhru fi ali siwadun azim, sai aka nuno min wani irin taron jama'a. Fa zanantu annahum ummati, sai ne tsammanin waɗannan al'umma ta ce. Faƙila li, sai aka ce a'a, ba al'umma ka ba ne. Hadha Musa wa qaumuhu, wannan Musa ne da mutanensa. Shi ma ya samu rabon mutane da yawa. Annabi Musa ya dace da mutane da yawa, amma ya sha me? Ya sha fama. Duk wanda ya karanta tarihin Annabi Musa yana daga cikin wanda ya sha wuya. Ya rabo mutane da bautar Fir'auna da wahala, a zo a halakar da Fir'auna a gabansu, ko? A tsallake ruwa. Amma duk da haka mutane su ce ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mu ma kai mana dan ƙaramin Allah, tamfararin Allah wanda ba wancan babban ba, dan wani ƙaramin Allah nan kusa wanda ke kusa da mu, kamar su ma yadda wancan suke da shi. Shi ka amma innakum qaumun tajhalu, amma ku ba ƙananan jahilai ba ne. Kaga dai annabin Allah ne, amma an kure shi ce innakum qaumun tajhalu. Ta ikon Allah, kai da kake da Allah kuma ka zo kana laliba laliban gunki. To Annabi Musa ya wahala, amma gashi Allah ya bashi jama'a masu yawa wanda suka yadda suka bi shi, suka mutu akan addininsa. Yau gashi za a je aljanna. Muna ganewa ko? Haka aka yi. To kaji daga nan fararatu fa idza sawadun azimun, na duba sai ga wani irin sawad, wata jama'a mai yawa. Faƙila li, sai aka ce hadhihi ummatuka, wannan ita ce al'ummaka wadda tafi yawa ɗin nan. Don haka mu al'umma annabi Muhammad za mu fi kowace al'umma yawan shiga aljanna. ‘Yan aljanna sun fi yawa cikinmu. Kaga mun ci arzikin manzan Allah, ko ba haka ba? Annabi mu shine babba cikin annabawa, shine babban su gaba ɗaya. Mu ko al'ummar sa mu ne manya cikin al'ummomi. A cikin wannan al'umma wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljanna, za a samu mutum 70,000 da za su shiga aljanna. Ƙarashin hadisin shine ba tare da hisabi ba ko iqabi. A wata riwaya fastattu rabbi fazadani, nace ya Allah a ƙara mun 70,000, a ƙara mun a kai, ya ƙara, ya ce ma a kulle alfin 70,000, kowane dubu mun ƙara 70,000 akan dubun. Kun gane magana? 70,000, kowace dubu ɗaya ka ware ƙaro mata 70,000 a kai, kowace dubu ka ware ƙaro mata 70,000 har sau 70,000, 70,000 70 sau 70,000. Annabi ya nemi a ƙara, aka ƙara. A wata riwaya kala Abubakarin ya Rasulallah zidna ya Rasulallah. Abubakar ya ce ya Rasulallah a roƙa a ƙara mana. Kai Abubakar sarkin tausayi, Abubakar na manzan Allah, Abubakar sarkin tausayi, shi fa ya tsallake, shi fa ya tsallake ya tsira, amma so yake a ƙara yawan 'yan aljanna don wasu su tsira. Kai malam, imanin gaskiya, imanin gaskiya ne. Faƙala sai annabi ya ce izdattu rabbi fahafali thalatha hafayatin, na nemi Ubangiji na ya ƙara mun, sai aka baɗa man ƙasa ko aka nuna man danƙin ƙasa sau uku, ƙasa haka, damƙin ƙasa shar a saki, shar a saki har sau uku. Wannan yawan ƙasan duka al'umman manzan Allah ne da za su shiga aljanna. Allah ka sa muna ciki.
Wannan damƙin ƙasa har sau uku, yawan damƙin ƙasa har sau uku, a ce mutum baya ciki, asara ta kai asara. Faƙala Abubakarin, Abubakar ya ce duk da wannan damƙin ƙasa guda uku, zidna ya Rasulallah, a ƙara mana. Umar ya ce a kai kuwa, ka bari a samu 'yan wuta mana kuma. Ko ba haka ba? Faƙala Umar, sai Umar ya ce lau arada Allahu an yudkhila jami'a khalqihi aljannata bila hisabin la adkhalahum. Haba Abubakar, ai ya isa. Wannan fa 'yan ba hisabi ake magana, 'yan ba hisabi. To da Allah na so ya shigar da dukkan halittunsa cikin aljanna ba tare da hisabi ba, ai da ya aikata. Kun gane maganar Umar? Bi ma'ana a bari haka nan, idan an ce 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi, an nemi a ƙara, Allah ya ce kowace dubu a ƙara 70,000. Kaga 70,000 so 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi. Sannan aka sake damƙa ƙasa har sau uku, yawan wannan ƙasan za su shiga aljanna ba hisabi. Sai Umar ya ce a tsaya hakan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sadaka Umar, sadaka Umar, sadaka Umar. Umar ya yi gaskiya. Da Allah ya so al'umma gaba ɗaya su shiga aljanna babu hisabi babu iqab, ai da sun shiga. To amma ba haka Allah ya so ba, don haka a bari haka na ya Abubakar. Yanzu kenan an goyi bayan Umar, an bar bayan mai Abubakar. Shi ma Abubakar an goyi bayansa tunda an ƙara, an ƙara ƙarawa. An gane magana ko? Yanzu inda mu ne yau sai gaba. Yadda Abubakar ya faɗi wata magana, Umar ya saba masa, tsakani ga Allah idan da mu ne babu abin da za mu yi sai gaba, faɗa da juna. Yanzu abu kaɗan malam, akan situ Shawwal muna faɗa da juna. Ba haka muke ba? Kana musulunci, ina musulunci, ka ce ba a situ Shawwal, na ce ana yi. To kawai sai mu kama faɗa da juna, mu yi ta faɗa kuma mu haɗa almajiran mu faɗa. Wannan ya yi daidai? Ba daidai ba ne. Abin da bai kai ya kawo ba malam, yanzu in kana hawa social media, duk wani sharri na social media wallahi bai kai rigiman malamai ba. Duk wani sharri na social media to bai kai rigiman malamai ba. Musamman in aka samu tankawa, mutum ya fito ya zage ka, ka ainihin tanka mai. Jiya wani yana tura min wani ya yi maganganu, ya aibata ni. Magana ta kai shekara ɗaya tana yawo a social media, ni bata ma zo gare ni ba. Kaga ban ma san yayi ba. Ko ba haka ba? Idan abu ba dan Allah kai ba, kana adawa ne da wane, sai a waye gari Allah bai sa mishi ma albarka ba, ya shafe shi a zukatan mutane. Ba haka ba ne? Ƙarshe wannan yana iya kiran ka in wani kuskure ya ji naka, wane na ji ka ce kaza, ina ganin kaza ne. Wanda aka faɗo ɗin ban ma san shi ba, ban san shi ba ma a matsayin dai mai wa'azi, ni ban san shi ba a matsayin mai wa'azi. Don haka waye gari wannan malami ya fito ya zagi wannan, wannan ya fito ya ma wannan raddi, duk ba haka ake ciki ba. Duk wannan rashin tarbiyya ne da rashin sanin ciwon kai. Idan an san ciwon kai, wannan abin ba shine gabanmu ba. Mu da muke da makiya kewaye da mu, suna neman su gama da mu ba dare ba rana, sai in aje duk wannan aikin da koyo wannan da nake, sai in koma nuna wa mutane kai jahili ne. Ko ba shi ne ba? Yanzu ina so to jama'a, yau na zauna ne da in fito muku da jahilcin wane. Ko ba haka ke ba? Akwai annabin da aka aiko don ya nuna jahilcin mutane? Idan na zo misali ina so limamin masallacin na ko limamin masallacin can, ina so in gwada mutane jahili ne. Idan na ci nasara na gwada mutane jahili ne, wace riba na ci? Me ya riba in an gano wani jahili ne? Jama'a kun fahimce da kyau? Da haka karatu ne ake yi, a ci gaba da yin karatu. Idan mutum ka saba wa fahimtarsa shikenan. A nan na taɓa yi muku wani bayani, ni na yi karatu ne kuma a nan ne karatun duka, ƙarin bayanin ma duka a nan ne muku. Idan za ku tuna cewa mu ba mu yarda da abin da mata suke yi ba na tafiya garuruwa da sunan da'awa, da'awan mata. Ba mu ce ba mu yarda mata su yi da'awa ba, amma ba mu yarda su riƙa zuwa garuruwa ba. A ce yau matan Kano su kwaso su yi Abuja, matan Sokoto su buga su yi Port Harcourt. Ba haka ake yi ba? Wai sun je haɗuwa da matan sunna na can.
Tare da wa? A ƙarƙashin wani tsari? Tafiye-tafiyen mata, an ba mace dama ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba da sauransu. Kuma sannan a ina ne aka yadda ma mace ta zo a sa mata karatu a masallaci? Wannan bayanin wallahi lokacin da na yi akwai bayanai da dama da ban saurare su ba. Daga baya sai na samu irin karatun Sheikh Bashir abin nan as-Salafi na Kaduna, ɗaya daga cikin manyan malamai masu karantarwa a Kaduna, fitattun malamai as-Salafi. Ya yi wannan bayanin, ya kawo bayani gamsasshe da yawa, za ku ga na sharing ɗinsa a shafi. Bayani gamsasshe. Ko a lokacin akwai wanda ta yi karatu kamar Ummu na Aisha, amma bata je ta buɗe majalisi a masallaci ba. Mafi yawa maza take koyarwa, 'yan uwanta na jini, su kuma su kai saƙon. Kuma shekara 48 ta yi bayan rasuwan annabi, amma ba su ɗauki wannan ragamar ba. Bayan rasuwar annabi sai da ta shekara 48 tana rayuwa, amma ba ta ɗauki wannan ragama abin da mu muke ɗiba ba yau. Amma sai ga mata an yi nan fu mace ɗaya ana wai ana bi. Yanzu misali a ce mata ta ce take yin ba daidai ba, ko ɗiyata take yin ba daidai ba, don munafunci sai a ƙi fitowa a faɗa don ana jin kunya ta ko tsoro na. Haka ya daidai da musulunci? Jama'a, ko kuna fahimta? A shaida a daina faɗan kuskuren kowa. To wai wannan bayani ake cewa wai na ce nisa'u sunna ba kyau. Ai kaga ba haka na faɗa ba. Ya wace ya wacen mata ni aka mana ne magana kenan. Namiji ne yake karantar da mata, shi yake karantar da maza. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mata masu ilimi, amma shi yake wa maza wa'azi, sannan ya je wajen mata ya yi me. Har mace ta zo ta ce, ya Rasulullah, galaba na alaikar rijal, maza sun rinjaye mana kai, can kake karatu, ko dai annabin maza ne kaɗai? Ce a'a, ni annabin kowa da kowa ne. Sai annabi ya kasance in ya gama da maza zai tafi wurin wa? Wurin mata ya musu. Duk wannan yaya abin yake? Zamanin sahabbai mazan ke koyarwa, mata na majalisi, amma kuma ana karatu a wurin mata, mata na kafa majalisi, malamai su karatu a hannunsu. Wannan ba laifi ba ne mace ta kafa majalisin karantarwa. Ku bambanta tsakanin majalisin karantarwa da wa'azi. Wa'azi yanzu kamar yadda muke za a cewa wa'azi ne wannan, amma karantarwa a zo a ɗau ilimi, hadisi, a ɗau fiƙihu, a ɗau kaza, wannan dama ai mun tashi mun ga uwaye mata na yi a cikin gida inda mace na da ilimi, ko ba haka ba? Su wannan abun fahimta ta nake gaya maka, mu fahimtar mu kenan. Idan baka yarda da fahimta ta ba, akwai dole? To dole sai ka je ka aibata ni. Yadda na faɗi tawa, kai ma kai me? Ka faɗi taka. Jama'a, kuna ganewa? Ka faɗi taka fahimtar. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka yake cewa wato Umar ya yi gaskiya. Wa qala ba'dun ko thumma nada fa dakala manzilahu. Annabi ya tashi ya shiga gida, fa kadan nasu fi ulaika, mutane suka ci gaba da sharhi. Fa qala ba'dhum, wasu suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullah, ta yi su ne mutanen da suka yi zamani da manzon Allah, waɗanda za su samu wannan falala ƙila sahabbai ne. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce fala'allahum alladhina wulidu fil islam, ta yi su ne mutanen da aka haife su a cikin musulunci, falam yushriku billahi shay'a, ba su taɓa yi wa Allah shirka ba. Wa zakaru ashiya, kowa ya ɓantalo abin da zai faɗi ya faɗa. Fakaraja alaihim rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fa akhbaruhu. Manzo Allah ya fito suka bashi labari cewa ya rasulullah, wata ƴar gardama ce ta kaure tsakaninmu dangane da maganar da ka faɗa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, a ƙara mana bayani ya rasulullah. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce to mutanen nan 70,000 da za su shiga aljanna, humul ladhina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna. Annabi ya ce su ne waɗanda ba sa yin magani, in ba su da lafiya ba su nema a zo a yi musu magani saboda ƙarfin imani, ba sa nema a yi musu magani. Wala yaktawuna, ba sa yin lalas, a yi musu lalas da wuta ba sa yi. Wala yatatayyarun, sannan ba sa yin camfi. Ka ko ga wannan abu guda uku, kai malam ina ga da wuya mu tsallake a ɗaya daga ciki. Mu dai da mun ji rashin lafiya sai Panadol, ko ba haka ba? Kuma gaskiyar mu daidai imanin mu kenan, imani ne dan kaɗan daidai da Panadol, ko ba gane ba? Imanin namu bai wuce Panadol ɗin ba, amma wanda ƙarfin imanin sa ya kai malam ko kallon Panadol ɗin bai yi. Amma imani mataki mataki ne, idan baka kai ba kakka gwada, ko ba haka ba? Yawwa.
Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah kaɗai suke dogara. Faqama Ukashatu bin Mihsan, lokacin da annabi ya faɗi wannan siffa guda uku, faqala ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ya rasulullah a roƙa min Allah ya sanya ni daga cikin su. Faqala ya ce anta minhum, kana cikin su ya Ukasha. Allahu akbar. Yace anta minhum. Thumma qama rajulun akhar, sai wani mutum ya miƙe. Ko kai ne fa? Lahi ni ma miƙewa zan. Yawa wani mutum ya miƙe nan take, faƙala ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ni ma a roƙa man Allah ya sa ni ciki. Qala sai ya ce, faƙala ya ce sabaqaka biha Ukasha. Ayya, Ukasha ya riga ka, ka yi haƙuri sai wani jikon kuma. Shiga aljanna daban, shiga aljanna babu hisabi daban. Nan ana maganar shiga aljanna ba hisabi. Ukasha ya riga ka, shikenan. Wa hadha yadullu ala maziyatin azima li Ukasha bin Mihsan radiyallahu anhu. Wannan yana gwada maka wani abu da Ukasha ɗan Mihsan ya fice da shi, Allah ya kara masa yadda. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yace lam yakun inda thani min al-ahwali ma kana inda Ukasha. Mutum na biyu da ya tashi, yanayin imaninsa da yanayinsa ba irin na Ukashan bane. Ana ganewa? Ba ya da yanayi irin na Ukasha. Falidhalika lam yujibhu, dan haka annabi bai amsa mishi ya bashi wannan dama ba. Idh law ajabahu, da annabi ya amsa mai, haka ne ko? Lajaza an yatluba zalika kullu man kana hadiran. Da yanzu ya halatta duk wanda yake wurin ya nema. Wannan ya tashi ya ce udu Allah an yaj'alani minhum. Kai malam, aka samu na ɗaya, ni ne na biyu. Ko ba haka ba? In ana neman falala ka tashi ka nema, kar ka tsaya gefe guda. Da ka ga ana samu ka tashi ka samu. Wallahi na sha zuwa wajen wani lokaci cikin malamai ne ko cikin masu addini, a tashi rabon wani abu ka tashi kai baka samu ba. Irin wannan tawalu'un na sahabbai da ka yi shi sai ka sha wuya. Ana ganewa? Saboda irin wannan imanin wallahi malam yayi nisa. Ga mutane da gemu da kaza, amma abu dai Allah ya sauwaƙe. Sai a rabe a bakka. To gara kai ma sai ka ɗan yi me? Sai ka tashi. Idan shi tawalu yana da wuri, yana da kuma lokaci. Idan kowa ya miƙe ya ce shi ma a mai addu'a, fa ya tasalsalu al'amr, sai abin ya zama yayi yawo sosai. Fasaddal babu bi qawlihi zalika, sai annabi ya toshe ƙofar. Kun gane magana? Ba wai shi an toshe ƙofar ne. Radiyallahu anka ya man dakhalta aljannata bila hisabin. Allah ya yarda da kai ya Ukasha, ya wanda ya shiga aljanna babu hisabi, wala sabiqati azab, sannan babu wata azaba. Wa jama'ana Allah ta'ala ma aka fil firdausil a'la. Allah ya haɗa mu tare da kai a cikin firdausil a'la. Wannan shine ƙarshen tarihin Ukasha ibn Mihsan. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau, za mu tashi akan Sa'adu ibn Mu'az. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.